Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. A jama'a, ina muku gaisuwa na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wai abin da ke nake son, abin da ke ban mamaki. Yan Kala Kato da 'yan darikan Tijjaniya, masu addinin darikan Tijjaniya da masu addinin yan Kala Kato wanda suke inkarin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Waton dalilin da yasa kaga ba su yi ma juna raddi, ko dalilin da yasa kaga kaman sun janye yi ma 'yan Kala Kato raddi, 'yan Kala Kato kuma sun janye yi ma 'yan darikan Tijjaniya raddi, shine shi dan darikan Tijjaniya ba zai kare addinin darikan Tijjaniya gaban dan Kala Kato ba. Shi dan darikan Tijjaniya ba zai iya kare addinin shi gaban dan Kala Kato ba. Sa'annan kuma shi dan Kala Kato ba zai kare akidan shi na Kala Kato wurin dan darikan Tijjaniya ba. Abu biyu ne, amma they are not identical. Shi dan Kala Kato na farko bai da hadisai ba kwata-kwata. Hadisai wanda suka inganta da hadisai gaba na manzo Allah, shi ya karyatar da hadisan manzo Allah. Ya karyatar da hadisan Annabi Muhammad kwata-kwata, bai da hadisai ba. To shi kuma dan darikan Tijjaniya baya lura da hadisi ya inganta ko hadisi bai inganta ba. Baya duba da isnadin hadisin, ya malumman hadisi sun tabbatar da shi ko ba su tabbatar da shi ba. In dai hadisin ya dace da akidan shi na darikan Tijjaniya, to shi dai doke kafa hujja da shi. Dai doke kafa hujja da shi. Shi dan darikan Tijjaniya ya yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba Shehu Tijjani darikan Tijjaniya. A ina? Babu. A wani unguwa? Babu. A wani wuri? Babu. Sun yadda manzon Allah ne ba Shehu Tijjani darikan Tijjaniya. Manzon Allah ne ba Shehu Tijjani, manzon Allah ba Shehu Tijjani Salatul Fatih lima ugulika. Yace kuma yana daidai da Qur'ani sau 6,000. Wannan fallan Salatul Fatih lima ugulika baki da baki Shehu Tijjani, manzon Allah ya ba Shehu Tijjani. To kaga wannan ba hadisi ba ne. Wannan khabar ahad ne. Shehu Tijjani ne kawai yake da wanga labari. To kaga dan Kala Kato da hadisan manzon Allah ma ya karyata. Da aka kaga kamar tun da wannan dan Kala Kato ya zo ya ci mutuncin Ahmad Tijjani da Ibrahim Inyass, suka yi gudu gudu suka nemi su yi sulhu da shi. Saboda me? Saboda ba za su iya su saya su kare darikan Tijjaniya gaban dan Kala Kato ba. Ba za su iya ba. Ba za su iya su saya gaban dan Kala Kato su kare akidan darikan Tijjaniya ba, saboda su asali sun kafa darikan Tijjaniya da hadisan karya. Tanna ga wanda shi hadisi ma ya inganta, ya kafartar da hadisin, ya karyatar da hadisin. Da haka kaga kamar sun compromise, ba sa yi ma juna raddi yanzu. Don yanzu in da yi raddi, cin mutuncin juna za yi. Shi wannan zai ci mutuncin dan Kala Kato ba hujja, shi wannan kuma dan Kala Kato zai ci mutuncin dan darikan Tijjaniya shi ma ba hujja. So shi in kuka lura da su, tun da wannan ya zo ya ci mutuncin Ahmadu Tijjani da Ibrahim Inyass, she ya zama kaman ba batun Allah da manzo Allah ke gabansu ba. An taba shi, an taba allolinsu guda biyu, Lata da Uzza. An taba Tijjani, an taba Inyasi. An taba Tijjani, an taba Inyasi. Shi hankalin 'yan darika ya tashi. Amma tun da wa'annan bayan Allah ke kafirtar da sahabbai, suna kafirtar da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna inkarin hadisan manzon Allah, babu wandan darikan Tijjaniya. Kai, in ka zo a TikTok, har dama suke ba dan Kala Kato yana zama yana debate ahlus sunna. Har dama suke ba dan Kala Kato. Har dama ka ga shi dan kaga an cika 'yan Kala Kato, a'a, ai mu da ku, ai mu tun in ba ku taba mu ba, bara mu taba ku ba. Ka gani ko? Ba alwala wal bara. In ba ku taba mu ba, mun bara mu taba ku ba. In kun taba mu, wato shi dan darika Tijjaniya ko, idan ka taba Shehu Tijjani ko Inyasi, to wallahi ka taba shi. Amma ka taba manzon Allah, zai zo ce ai addinin, ai kaza kaza kaza. Amma da ka taba Shehu, da ka taba Tijjani ko Inyasi, Wallahi da sauko da mutuncin iyayenka tun daga sama haka saci musu mutunci. Da haka kaga dan Kala Kato da dan darikan Tijjaniya sun hadu, ba sa yi ma juna raddi. Kwanakin bayan abin da ya faru kun gani, shega mai rauhanai ya zo, an je an hadu da wannan yaro, wannan mutum mai dan Kala Katon, ai addinin Musulunci ai ba fada ba ne, ko fahimta ne, kowa ya tasa. Aha, ka gani ko? To mu Ahlus Sunna ba ma compromise. Duk wani abin da ba addini ba ne, ba addini ba ne. Duk wani abin da ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. Duk wani abin da ba sunna ba ne, ba sunna ba ne. Ko da raddin da yi a tara duniya, an yi raddin a tara duniya. Wannan shine Ahlus Sunna wal Jama'a. Akida ba wasa da akida. Akidar Musulunci, Allah ɗaya ne, manzon Allah dole ne ka yi manzon Allah biyayya, wa tasdiquhu fi ma akhbar, ka gaskatar da abin da manzon Allah ya gaya maka, wa Allah yu'bad illa bima shari'a, kai baka bauta shi abin da manzon Allah ya shari'anta. Wannan shine umda, shine matukan kololuwan Ahlus Sunna wal Jama'a. Shine abin da muka yarda da shi. Da ka ga 'yan darika da 'yan Kala Kato, tashabahat qulubuhum, tahsabuhum jami'a wa qulubuhum shatta. Sun hada kai, amma zuciyarsu, abin da ke cikin zuciyarsu ba dai ba ne. Wani ya san wallahi duk wani dan Kala Kato bai da darika Tijjani ya san karya yake yi. Duk wani dan Kala Kato bai yadda da dan darikan Tijjani. To kai yanzu, kai da kai yadda kamar wai manzon Allah, kai hadisan da aka inganta, aka rawaito tun ba a haifi Ahmad Tijjani ba, dan Kala Kato ya ce karya ne. Dan Kala Kato ya ce karya ne. To na ga wannan hadisan da ke cikin darikan Tijjaniya, shamakin wannan hadisan iyakan Shehu Tijjani ne kawai, ba kowa, ba wani haddasana. Shehu Tijjani ne kawai ke ba da labarin wannan magana, bai da magabaci. To kaga dan Kala Kato da dan darikan Tijjaniya ba sa yi ma juna raddi, saboda wani ya san kai duk wani dan Kala Kato bai da dan darikan Tijjaniya ba, ko da ka gansu tare bai da shi ba, ya san karya yake yi. Allah sa mu dace. Wannan shine Kala Kato, wannan shine dan darikan Tijjaniya. Masu addinin darikan Tijjaniya ba su da yan Kala Kato ba, amma ba su yi ma juna raddi, saboda in su kai ma dan Kala Kato raddi, wallahi abin da wannan samari ya ce dai gwalgwalo gwalayen Ahmad Tijjani nan, Ibrahim Inyass nan ko, wallahi shi dai faru. Ko ba za su yadda wannan abu ya faru ba, ba za a je kotu ba, ba inda za a je, shi da su rana za ana cin mutuncin juna. Kuma su ba wanda zaka taba kamar wannan alloli guda biyu, Lata da Uzza. In ka taba wa'annan Ahmad Tijjani da Ibrahim Inyass, wallahi da ka taba shi shikenan kawai duniya za su tada hankali, za su tada hankali. To waɗannan shine hakikanin kololuwan kungiyanci. Kungiyanci kenan, wanda ba abin gaskiya, ana rufa-rufa, wai ya rufa mu asiri, kai ma ka rufa min asiri, ai ba mu juna raddi tunda baka taba Shehu Tijjani, baka taba Ibrahim Inyass ba. Hadisan fa manzo Allah ke karantawa fa, amma su bai dame su ba, shi dai Shehu Tijjani da Ibrahim Inyass. Hadisan manzo Allah fa dan Kala Kato ke karyatawa. So shi haka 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 Yahudu da Nasara kuma suke. To haka kuma dan Kala Kato da yan Shi'a, kowa ana son a yi zaman lafiya da kowa saboda kar kowa ya taba kowa. To mu Ahlus Sunna, ka taba malam wani, malam wani ya ci mutuncinka, ko malam wani, wallahi ba ruwanmu. Amma ka taba Allah, ka taba hadisan manzo Allah, ka karyata da Allah, ka karyata da hadisan manzo Allah, ba mu baka, ba mu baka. Kuma ba ma compromise cikin komar, ba ma daga kafa cikin tauhidi, ba ma daga kafa. Duk wanda zai karyata da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu bashi. Duk wanda zai karyatar da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu bashi. Da mu Kala Kato ba addini ba ne, addinin Yahudawa ne, almustashirikun aka kawo, aka zo aka cusa cikin hankalin wasu musulmai. Kaga mutum yana riƙe da aya, yana fassara ayan da ra'ayin shi, amma ya ce manzo Allah bai fassara ba. Kana fassara ayoyi da ra'ayinka, amma kai ka ce manzo Allah bai fassara ba. Ka zamna kan kujera ana maka bayani, kana ta bayani, kana ta bayani, a ja aya ka yi bayani, ka fassara, ka yi bayani, ka fassara, amma duk manzo Allah shi bai yi ba. Allah sa mu dace, Allah ba mu ikon tabbatar kan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine bambanci tsakanin Kala Kato da yan addinin Tijjaniya.
Wannan shine bambancin su fa da yasa ba su suna yi ma juna raddi, ba su suna yi ma juna inkari. Saboda shi dan ɗariƙar Tijjaniya san ba zai sa ga gaban Kala Kato ya kare ɗariƙar Tijjaniya wurin shi ba. Saboda hadisan da Ahmad Tijjani ke magana, ai shi da kanshi, su da kansu ɗan ɗariƙa sun san hadisan ƙarya ne. A ba za su rabu da Shehu Tijjani ba, saboda shi Shehu Tijjani ba mai inkari. Duk wanda ya mai Shehu Tijjani inkari, za ka mutu ba musulmi ba. Wannan shine abin da suke yi ma juna compromise, suke compromise juna cikin ababen da suke kira cewa kaman suna kira ne zuwa ga tarikan Tijjaniya, wanda kuma suna kira ne zuwa ga karyatar da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa babu wata littafi bayan Qur'ani. Wannan haka ne, babu wata littafi mai sarki bayan Alkur'ani. Bayan Alkur'ani babu wata littafi mai sarki kuma kamar hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman Buhari da Muslim. Wannan shine aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah sa mu dace, Allah rufa muna asiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.